وهو الحق مصدقا لما معهم قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اجمع جميع الأذكار الذاكرين وجميع الصلوات المصلين، واجعل لي جميع أذكار الذكر وجميع الصلوات الصلاة على سيدنا محمد شفيع المذنبين وعلى آله أبحر الكاملين عدد ما في علمك يا ربي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau 23 ne ko? 23 ga watan biyu, haihuwar Isa alaihi salatu wassalamu 2026, wanda ya daidai da yau azumi na shida kenan ko? A wannan wata mai albarka, watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1447. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wataala mai girma da ɗaukaka, wanda ya bamu wannan dama a dawowa da shi gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan babbar zawiya ta Ƙwagere. Allah ya taimake mu kuma ya bamu dukkanin gudunmuwar da muke buƙata a gurin shi. Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. A malam, ayin da ya ja ki ta wa iza qila lahum aminu kama an wa iza qila lahum ni wa iza qila lahum aminu ma unzila Allahu qalu nu'minu bima unzila alaina, qalu nu'minu bima unzila alaina wa yakunu ma wara'a wa huwa al-haqqu musaddiqan lima ma'ahum qul falima taqtuluna anbiya Allahi min qabl in kuntum mu'minin.
آمنوا بما أنزل
A baya ayan da ya wuce na gaba, ma'ana na jiya, yake bisa mashtarau bi anfusahu mi an yakuru bima mi bima
أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله
bima anzalallahu bagayan, bima anzalallahu bagayan an yi nazalawa
الله من فضله على
an yi nazala min wa min ibadihi fa ba'u bi galbi ala galbi wal kafirina azabun muhin. A baya Allah subhanahu wataala yake cewa tir da abin da suka saya, ma'ana sun sai da gaskiya sun sai bata. Saboda menene? Saboda kafirci. Kuma menene abin da Allah subhanahu wataala saukan ma bawan shi bagayan saboda zalunci? An yi nazalallahu min falalihi man yasha'u min ibadihi. Abin da Allah sauka na falala akan abin da ya so, ma'ana mi alaman ya sha'u, akan duk wanda Allah ga dama zai sauke mishi falala, ko da ko kafiri ne, saboda ita falala daban take, bata daga cikin aikin. Ma'ana abinda malai suka ce aljaza'u min jinsil amal, ma'ana aikin da kai sai a saka maka lada daidai haka. A'a, shi Allah a falala ba haka yake ba, kawai bima ya sha'u ne, ba aikin ka bane. To sai Allah yake cewa ba'u bi galabi ala galabi, sai suka komo da wani baƙin ciki akan baƙin ciki, ko kuma hushi akan hushi. Malamai suka cewa hushi na farko, bayan duk ni'imar da Allah subhanahu wataala ya musu, tun daga tsallakewar ruwa, ma'ana shaidan Fir'auna ya biyo su, inda Annabi Musa ya cewa inna lamadrakuna ko, to karke dai Allah ya tsallakar da su duk da wannan ni'imar da Allah ya musu. Bayan suka dawo har suka ce to yanzu Annabi Musa suna buƙata ya ba su wani abu wanda za su bauta mashi, wanda ma'ana a zahiri suke ga, saboda su ma'ana suna son duk abin za su iya kasance sun ga abin da suke bautawa, ba su yadda suna bautawa abin da ba su san inda yake ba. Bayan wannan kuma, duk da wannan ni'imar, wasu suka ce a to ai kuma ni'imar da Allah ya ba su abinci kala kala shekara 40, ba sa noma, ba sa komai, sai dai abinci ya sauko ka ci, tuwayenka ba sa datti, ba sa rashin laya, ba sa komai. To kuma duk da haka suka ce ai su yanzu suna buƙatar a ba su abin da ma'ana za su sauko a duniya, ko kuma su yi noma a duniya, nau'in abincin da muke noma mu ci, to su suke buƙata. Haka shi ma mi fa ba'u bi galabin ala galabin walil kafirina azabun muhin. Yace kai, Allah yake cewa lalle haƙiƙa ya tabbatar makafiri azaba muhini, azaba ta walakanci. Alqur'ani yana da nau'in azabobi akallan kamar guda uku. Wani wuri Allah zai ce azabun muhin, wani wuri Allah zai ce azabun alim, wani wuri Allah zai ce azabun azim. To ko ba wai duk mutum ɗaya bane, kowa da irin matakin da ake masa. Ma'ana azabun azim, azaba babba, kamar mutumin da yake shina da wani mataki kamar a mulki ko sarauta, haka duk dai tafiya ɗaya ne, sai ya amfani da izzar shi ya zo ya cutar da wani mutum ko kuma wata halitta ta Allah subhanahu wataala, ko ya amfani da wannan kujerarsa Ya saba ma Allah ta hanyoyin da Allah subhanahu wataala haramta. To shi Allah ka saboda mi shi ya amfani da izza ta mulki kenan. To shi kuma Allah subhanahu wataala ta azabar da shi, zai mishi azabun azim, azaba mai girma. Haka kuma mutumin da yake da nau'in wani irin wata irin dubara ta cutar da kai, kila yana cutar, kuna zaune da shi ko yana cutar da kai, alhali mutane ba su sani ba, amma kai ka san irin cutar da kila nau'in makwacci ne, ko mata ce, ko ɗa ne, ko wani jinsi dai haka. To amma a zahiri mutane ba za su iya gane cutar da yake maka ba. Kila zai dawo waje maka 19 na arziki, amma kuma a cikin gida ko kuma ku keɓe ya maka nau'in azaba, ko ƙarƙashin shi kake a ma'aikata ko wani abu mai kama da wannan. Ka gane maka wata irin azaba ta raɗaɗi wanda a wajen ku bai san abin da ake nihi ba. To shi kuma Allah ya taya zuwa mutum azabun alim, azaba shi ma ta raɗaɗi. Ana ganin kamar yana jin daɗi, ga kuɗi, ga mulki, ga me, amma bacci ma sai ya hana shi. Ma'ana bacci ma sai ya gagaye, saboda Allah yana azabtar da shi azabun alim, azaba mai raɗaɗi, wanda da bai ma san abin da yake sha ba. Ana gani yana jin daɗi, yana fantamawa, alhali amma shi ya san irin bala'in da yake kwana da shi. To azabun muhin, mutumin da yake da dama sai ya walakanta ɗan adam. Walakanci an san kowa san, duk da Hausawa muke nan majority mu. To irin mutum ka walakanta shi ta hanyar damar da kake ko wani iri. To shi kuma Allah subhanahu wataala in ya tahi ma sai maka azabun muhin, azaba ta walakanci. Ba abin da walakanci, kana da izza, kana da girma, kana da komai, sai haga na ƙasan ƙasan ka ya je ya walakanta ka. Shine azabun muhin. To akan haka su sun gama wannan, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke ce musu: wa idza qila lahum aminu, ku zo ku yi imani, ma'ana bima anzalallahu, da ga abin da Allah subhanahu wataala ya sauke. Abin da Allah subhanahu wataala ya sauke, a wani kissa ya sauke littafi 114, a wani kissa ya sauke littafi 104. To dukkaninsu, amma za mu fahimta wannan kan dan a sauke Injila kenan. Saboda mi? Ana magana da Yahudawa ne wanda majoritin su duka ƙarƙashi ne before zuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalamu. To duk da haka littafan nan duka, ko da sun amince da saura suka ƙi amincewa da saura, nan sun kafurta. Kuma ko yanzu ka amince da duka littafan, kai irin ko Zabura ka ce, kaga duk da dai yanzu haka Zaburar da ake saida kasuwa ba ita ce Zaburar Annabi Dawud alaihi salatu wassalam ba. A'a, ana dai cewa Zabura, saboda in za ku fahimta, duk dai ɗaliban ilimi, ga malam nan a gaban mu, sun sani. A ita Zaburar da ake saida yanzu a kasuwa, Zabura ce wadda ba hukunci take da shi ba, in kai kaza kaza, da yawanci targibi ne da kuma tahziri, amma dai ba asalin cewa a'a doka kai sata a yanke maka hannu ba, ko kuma kai zina a jefe ka, ko wani abu mai kama, ko raba gado da sauransu, babu cikin wannan littafin da ake saidawa. Bal ma wai Attauran ma yanzu ba lalle ba ne ka samu asalin Attaurar ta Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Da wahala ma dai a ce, ba a ce babu ba, amma dai da wahala, tunda kun sani da ba ma Attaura ba, nan jiya jiya in muka dibi shekarun Attaura da Linjila, to nan jiya jiya in ka dibi yanzu ba ko coci zaka samu littafin da Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya bari ba, sai dai ka an ce sabon alƙawari ko kuma mi, ko kuma tsohon alƙawari. To suka ce a'a, ai numinu bima anzala alaina, mu mun yi imani da abin da Allah subhanahu wataala ya sauke muna. In ba mu manta ba, can baya sun ce ma'ana bal qulubuna gulf, suka ce ai su zukatansu sun cika da imani, sun cika da duk karatun da suke banzu, ba sa da buƙatar wani karatu bayan littafin su na Attaura. Kaga har yanzu kenan numinu bima unzila alaina, su sun yi imani da abin da iya abin da aka sauke musu, ba sa da buƙatar wani imani, tajdidin imani na yanzu na zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ka kuma wannan ai taɓewa ce da hasara, saboda wai ba su ba, duk da Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya dawo, kai ba ma da hadisi ya inganta wanda Allah subhanahu wataala, Annabi Musa yake magana da Allah, ya ga irin falala da daraja da hadisi yana da tsayi, ya ga mutane da yawa, aka ci mutane na waye, aka ci na wannan annabi ne waɗannan, sai ya ga wata jama'a bai ga iyakarta, bai ga farkonta, bai ga ƙarshenta ba. Sai yake ce ma, ya Allah, ina son ka bani wannan al'umma. Allah ya ce mishi, Annabi Musa, wannan al'umma ba taka bace, al'umma sallallahu alaihi wasallam. To Annabi Musa duk da fa matsayin da Allah subhanahu wataala ya bashi a halittar da Allah ya yi sama da ƙasa, duk abin in dai halitta ne, to shine na uku a halitta, shine medium. In ka ji a cikin ulul azmi min ar-rusul su biyar din, to saboda gatanci shi aka kawo tsakiya.
Ko a zama ka zo ka iskan mu an shimfiɗa tabarma ko kujeru, mutumin da ka isko a tsakiya, kai ka tabbatar ba bare ba ne, don da wahala ka zauna tsakiya tabarma ƙarshe a ture ka. Amma in kana gehi ba mamaki wani ya zo a matsa a matsa haka koma gehi, amma yana tsakiya. In ka ɗauko hannun dama akwai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mai bi mai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam, sai Annabi Isa, sai kuma Annabi Nuhu. Kaga dai har yanzu waje Annabi Musa shine tsakiya. To sai ya ce, ya Allah, ina son tunda dai ba za ka bani wannan al'ummar ba, kuma ya ga irin falala da matsayi da abin da aka ba mu, ne na farko da ƙarshe, mu ne masu shiga aljanna, mu ne in mutum ya yi laifi ba ma sai ya je wajen annabin shi ba, da ya yi astaghfirullah Allah zai gafarta mishi. Mu ne in za mu hidda zakka ba wai sai mu je mu tara mu kona mu kunna mata wuta ba, a za ka ba ɗan ɗanka ko yayanka ko wani naka, za ka iya ba shi zakka kuma Allah ya karɓa. To ya ga duk irin wannan falarsa, ya Ubangiji, ya aji risala ɗin, ya aji annabta ɗin, ya aji ulul azmi minar rusuli, shi ya yadda ya dawo kuma ire-ire mu cikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka kallafa a ce mutum na gwamna, misali ne wannan, sai da hankali ake ganewa. A ce mutum na gwamna, sai a ce ya ce shi ya yadda ya aje gwamna, ministan Abuja, tun da ministan Abuja kuma shine shugaban ministoci misali, sai ya ce shi ya yadda ya aje ministan gaba ɗaya, ya dawo ɗan mazaɓar shugaban ƙasar yanzu, shi kawai a bashi kawai mai jefa ƙuri'a. Kai ka tabbatar ba banza ce ya aje duk wancan muƙamin ba. To ashe kuwa muƙamin da Allah ya ba mu, darajar da Allah ya ba mu, da ce kuntum khairu ummatin ukhrijat lin nas a wani ƙira'a, to wannan kaɗai ya ishe mu alfahari. Sai suka ce a'a, numinu bima anzala alaina, mu mun imani da abin da Allah ya sauke muna. Wa kafaru bima wara'ahu, ko wa kafaru bima wara'ahum, amma sai suka kafirce mu abin da abbaya wara'ahum. Ana cewa a hankali kamar abin da abbayanka, ba wai abin da abbayanka wanda ke diyarin ɗinka ba ga haga shi ba, a'a, duk abin da ba shi ba kai ka kafirce mishi. To kaga wannan kuma a'a, wannan shine tsintsan kafirci, saboda mun faɗa da shi shugabansu yana nan, to haƙiƙa zai dawo ya bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To su ko suka ce a'a, sun kafirce ma tun daga dama ita Linjila tun farko sun kafir, saboda sun ce ma annabin ma ba annabi ba ne, ma'ana sun ce dan dandali ne shi Annabi Isa alaihi salatu wasallam, wal iyazu billahi. To balantana shi kuma Alqur'ani, shi kuma Alqur'ani sun kafirce mishi, wara'ahum, kuma wa huwa musaddiqan lima ma'ahum, kuma Alqur'anin nan fa shi yake gazganta abin da a can hannunsu. Saboda ko a yanzu ka zo a tsarin mulki, sai ka ji mutum ya zo yana faɗin, ma'ana kai ka gadi wata sarauta, sai ka ji mutum ya zo ce ai kai ko ai gidanku ɗan kaza ne, tun daga Ali Jodi shine sarkin yaƙin Shehu Usmanu, shine defense ɗin shi, a ce ai kai kakanka Ali Jodi tun daga gari har kaza har kaza har kaza, wannan sarauta, wannan jarunta ta kaza kaza. To mutum ne yayi expanding ɗin matsayinka. Ai wannan mutum ko ba abin yaddawa ba, saboda encouragement ɗinka, abin da kake fighting akan shi, ma'ana ya ƙarfafa ka, ya gazganta ka. Menene? Musaddiqan lima ma'ahum, Alqur'ani yana gazganta littafin nan da a hannunsu. Da yanzu Alqur'ani yayi condemning, sai su ce to ba su yarda da wannan ba. Ya za ka yi? Mu mun san da Annabi Musa namu shine annabin Allah wanda yana magana da Allah, ba ma shi ba, mu ma muna jin magana Allah. Ko mun faɗa, afa tadabuna an yi mini lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, har sun taɓa jin magana ko kuma suna ji, yasma'una fi'ilil mudari, suna ma jin magana Allah. Kaga ba ma Annabi Musa ba kai, saboda gatanci ai sai suka su ba za su imani ba sai sun ga Allah, ko hatta nara Allah jahara ko. To kaga saboda matsayin su, to sai Alqur'ani ya zo ya ce a'a, ya wal iyazu billahi, ya ƙareta wancan karatun nasu na Attaura. To kaga suna da dama su ce to wannan ba Qur'ani ba ne, saboda mun san dai Alqur'anin da zai zo a littafin mu shi ma ya gasganta Alqur'ani, akwai hukunce hukunce wanda yayi daidai da Alqur'ani. Saboda Annabi, kissa doguwa, Sayyidina Umar bin Khattab akwai wata hanyar da yake bi yana zuwa wani wuri, to sai ishe suna karatun Attaura, sai Sayyidina Umar da zana saurari karatun su zaddaɗi, sannan ya tafi shi ko da yaushe ko da yaushe. Sai wani daga cikin su sai ana shi da ke cewa kai, gaskiya sai na Umar, muna jin daɗin ka, kana muna son ka saboda kana sauraron karatun mu, kana kaza kana. Yace to ka gani kuma wallahi ba na son ku. Yace da duk da zaman da kake inda muke kuma baka so, saboda kan shi sai na Umar kalamu wahid ne, ba magana wata magana wai daban-daban, ka'ida magana guda ce. Yace ni wallahi ba na son ku. To me yasa kake sauraron ka? Yace abin da yasa nake sauraron karatuttukan ku, saboda karatuttukan ku da dama littattafan ku ina jin.
Kamar alƙur'anin mu ne kuke karantawa, shi yasa nake jin daɗin wannan karatu. Sai suka ce, ah, to wa yake sauke da alƙur'ani? Yake ce Jibrilu. Za mu samu ayan can gaba, kisa tana nan nan gaba. Suka ce, a kai, waye yake sauke alƙur'ani? Suka ce, ai zaka aduwan wannan, ai maƙiyin mu ne. Saboda menene? Shi Jibrilu babba ne a cikin abokai, ko kuma in a ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da aboki ba mutum ba, to shine annabi mala'ika Jibrilu. So dukkanin annabawa nan gaba ɗaya ma shine shugaban su, kuma shine babban abokin shi na rayuwa. To saboda shi yake sauke wahayi, kuma ka san Jibrilu duk wani abu da yake sowa a yawanci ta hanyar shi ne, in dai sako ne. Suka ce, a wannan zaka ado, wannan makiyin mu ne. Me ya fujja su? A lokacin da suka ga cewa suka tabbatar akwai wani mutum wanda zai zo ya kashe su. An san a duniya ba mutumin da ya kashe Yahuda irin mutum biyu: akwai Fitila wanda nan da baya baya, sannan kuma akwai Buhutu Nasar. To wannan Buhutu Nasar suka karanta a littafin lalle za a haihai kuma zai taso ya kashe su. To sai suka tabbatar da wannan time din, haƙiƙa wannan mutum yana nan a duniya, an haife shi kuma har ya taso. Sai suka ɗora neman shi, ya za a yi su kashe shi. A wata rana har suka gan shi, suka san inda yake. Sai suka taso, suka zo za su je su kashe Buhutu Nasar. Sai suka gamu da mala'ika Jibrilu. Sai yake ce musu, ina za ku je? Suka ce, ai za mu je mu kashe wannan mutum na Buhutu Nasar ɗin nan, shine wanda zai yaƙe mu. Sai ce, to wannan ku abu naku ya bani mamaki. Yace, a wani littafi ku ga? Suka ce, a littafin mu muka karanta, muka ga akwai wani yaro na nan zai taso, ana ce shi Buhutu Nasar, kuma shine zai kashe mu. Yace, to a littafin ku? Yake ce, to kun yarda da littafin ku gaskiya ne? Suka ce, mun yarda da gaskiya ne. To ai wannan kenan kun ƙaryata magana ku kenan, saboda in kun yarda da littafin ku gaskiya ne, kuma a littafin ku aka faɗi haka za ta faru, to ai bayan za a yi la muhalata. Don haka ai da ku, to yanzu kuma za ku zo kila ku kashe wanda ba shi ba, kuma kun san addinin ku kashe mutum ɗaya kamar kashe duniya ne, hukuncin su hukuncin mu. To aka ga wannan kuma sabuwa, don haka ai ku kuma alhali din Buhutu Nasar din ne. To Buhutu Nasar din har ya girma ya kashe. To tun a haka har yanzu ke adawa da Jibrilu, kasantu wasu suna ganin banda Jibrilu ya hana su kashe Buhutu Nasar, da wannan kisan da aka yi musu na ƙare dangi, to da ba a kashe su ba. Wa yakfuru ma wara'ahum wa huwa al-haqq musaddiqan lima ma'ahum ko? To suna kashe, ma'ana Alqur'ani yana gasganta abin da abbayan su. Haba, sai Alqur'ani ce, qul falima taqtuluna anbiya Allahi min qablu in kuntum mu'minin. To in kun kasance ku kun yi imani, haƙiƙa kun yi imani da littafin ku, kuma dama shi imani abin da yake tabbatarwa, a'a, kai imani abin da aka ce zai zo da abin da aka ce ba za a yi, sai ka imani lalle ba za a yi, inda littafin kai karanta maka. Haƙiƙa mun yi imani da Allah cewa ba zai azabtar da mu ba in muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin mu. A mun yi imani a suratu Yunus ne ko mun yi imani da Allah subhanahu wataala ya ce ba zai nahali ne. Mun yi imani da Allah subhanahu wataala ya ce ba zai azabtar da mu ba in muna istighfari. Kaga da kai da wannan, to duk wani bala'i da kaga ya zo a ƙasa, to sai ka ɗauka wannan bala'in haƙiƙa da ba mu istighfari da mu ko ma'ana da ma zai shahe mu gaba ɗaya. Duk abin da zo ka ɗauka lalle haƙiƙa wannan ya zo ne, amma ba iya shi aka turo maka ba. A'a, wannan kila an fassa shi ne, an yayyanka kila ma'ana 1000 aka ba ku kashi ɗaya. Wannan shine imani. Yace to a falima taqatulun anbiya Allahi, saboda mi kuke anbiya Allahi a kira ku tawar shi, saboda mi kuke kashe annabawa min qablu, tun can farko? Malamai suka ce wannan ayat take nuna mana ashe haƙiƙa duk wanda aka ce annabi ne baya kasuwa, musamman mursali. Aka gane ashe Annabi Zakariya da Annabi Haya da su Yusuf da sauran annabawan da aka ce an kashe, to su annabawa ne kawai, ba mursalai ba. Saboda duk mutumin da yake mursali da kaji a ce mishi alaihi salatu wassalam, ma'ana imanin shi permanently ne. Sannan ba haka shina da aminci, ba abin da zai karar da shi a duniya sai dai mutuwa, ma'ana sai dai ƙarin kwana. To haƙiƙa waɗanda suka kashe, ya ce min qawlu can farko, lima taqatuluna anbiya Allahi min qawlu. To in kun imani da Allah da kaddara khairihi wa sharrihi, to saboda me kuke kashe annabawa tun can farko? Ashe yanzu ba mutum zai ba, ma'ana ba yanda za a yi a kashe annabi in dai mursali ne, saboda ya ce min qawlu, ma'ana can farko, ashe yanzu ba za su kasu ba. To da kun imani da su, kun imani da abin da kuka faɗa, to babu damar ku je ku kashe annabawa. Ashe rashin imani ne yake sa mutum ya kashe mutum. Bayan haka ba hujja komai. To ko da kuma mutum, balantana annabi. Malamai suka ce wa me ake niyya da imani?
Imani har yau jiya abu ne wanda ba sai ka gani ba. Yanzu mutum ƙarfe 11 na rana ko ƙarfe 2 sai ya ce ya imani rana ta fito. Haka wannan ba imani ba ne. Ai shi wannan ya gani ƙarara. Menene imani? Abinda baka gani ba kuma kai imani. Malamai suka ce kawai misali a samu yanzu ni iri na, sai in samu irin su ga Malam Bashir nan ko wani, sai in ce wallahi zan doke ka. To a yanzu in ga abin da aka ce mai imani, sai ya kalle ni ya ga kai, to in dai ba wata magana bayan za a yi wannan da ake kira irin wannan ya ce zai doke ni, tabbas da kwai abin da ya taka. Amma in ya ce a bai yadda ba, ta yaya? To sai kuma Allah ka sai mu buga, muna buga kuma sai in doke shi, sai da ba ci ya yadda. To wannan ya ga ko bare ne za mu ga wannan hujja aya ta biyu nan daga ba a gan magana ɗaukar dutse a ɗora mu, ma'ana a ɗaga musu dutse su yi imani. Malamai suka ce wannan imani ba imani, saboda imani ne na mutum ya ga uwar bari, ma'ana ba ya imani dan Allah ba ne. To haka kuma ko a zamantakewa, duk mutumin da ya je yana zaune da mutum amma ya tabbatar sai da ya mai asiri ya zauna da shi, to wannan komai zaman da aka yi, kai zuciyarka ba ta da kwanciya, saboda kai ka san da haƙiƙa wannan zaman ba zaman Allah ba ne, a zama wanda kai mai kahariya. Misali kamar yanzu mu matasa, mutum ya je ya nemi mace budurwa a gidan da aka bakil, gidan wani sarki ko gidan wani mai kuɗi, ko kuma a'a ta yi wani karatu wanda ta wuce hankalinka, ko kuma dai wani matsayi wanda dai kawai dai kowa san matsayin shi, sai ka ɗauko abin da ya fi ƙarfinka, sai ka ce to bari ka yi asiri ta zauna. To kaga duk ko da ta zo ta maka yadda kake so, kai ka san wannan ba zama ne na imani ba, a'a zama ne na ƙahariya, saboda sai da ka bi wata hanya. To ko ana son imani ya kasance mutum kawai shine sami'ina wa adana, ba nan gaba kamar kalmar da za ta zo nan baya ba. Na'am, mu je karatu.
ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Yace wala qad atayna Musa bil bayyinati.
ولقد جاءكم.
Wala qad ja'akum Musa bil bayyinati thumma istakastum ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Walaqad, haqiqa alqur'ani in kaje ce laqad, to yana tabbatar da abin ya rige ya faru ne, yayi ta'akidin magana ne. Haqiqa Musa, annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo muku da hujjoji daban-daban. An dai sani irin sanda annabi Musa, irin hannunsa, da wasu ayoyi guda tara waɗanda dukkaninsu kowace ta isa mutum ya imani a kanta. Amma mi bai duk da wannan fa, duk da wannan hujjojin ƙarara, to amma sun mastakastumul ijla min ba'dihi, bayan haka sai suka riƙi wani abu bayan ta. Wasu suka ce a'a, shin min ba'dihi wannan yana koma bayan annabi Musa ya wuce, suka lalace suka kama bautar ɗan maraƙi, ko kuwa tun wancan ɗan bautar ɗan maraƙin da suke da iyayen suka yi? Sun mastakastum ijla min ba'dihi kai wa antum zalimun, lalle ku azzalumai ne. Riƙe ɗan maraƙi a matsayin Allah wannan zalunci ne, kuma mutum ya zalunci kanshi. Kuma su mutane ne waɗanda suna da inadi kun harko masu ‘yan ayis sabin ne, suna son komai ne su gani ƙarara, ba za su iya abu wanda ba su gani ba. To shine sai Allah subhanahu wataala domin ya nuna musu cewa wannan ɗan maraƙin ba abin bauta ba ne, sai Allah ka musu wata ƙariya wadda ta faru wasu wa junansu. To Allah na so ya nuna musu ai ho wannan abu suke ɗauka Allah ba Allah ba ne. Lokacin sai Allah subhanahu wataala ya yi musu wahayi, wa iz qala Musa liqaumi ya qaumi inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara qalu atattakizuna huzua qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Ba abin da ya faru sai ma'ana wannan kwasan kawai wannan kissa ta wani mutum da Allah kaddari dan uwan shi saka shi bai da magada domin a canye gadon shi da komai da komai. To karke dai suka kama annabi Musa shari'a. Annabi Musa kaga a matsayin yana magana da Allah, Allah ya san asalin ya ce mai wani ne ya kashe wani, kuma dole sai saboda sun san annabi Musa shi yake magana da Allah. To amma menene don abi musu hanyar za su yadda, sai Allah ya kawo musu tarko, wannan abin da suke gani a matsayin Allah to yanzu shi za a yanka ya ba da daman abin da aka kashe. To kaga da tun tabbatar cewa Allah ne ba za su yanka shi ba, amma duk da haka sai suka ta meye, wace irin sanuwa ce, wace irin menene, wace irin menene, amma ƙarshe dai menene sai da suka yanka shi. Allah yana son ya tabbatar da tauhidi a wannan wurin, ya nuna musu ɗan maraƙi ba Allah ba ne, bai inda ɗan Allah ne, ma'ana wal iyazu billahi, ba za a ce to a yanka shi ba domin sanadiyar wata ƙadiyya wadda ko ba maraƙin ko ba komai za a tashi. Yace wala qad atayna Musa alkitaba, haƙiƙa Allah subhanahu wataala ya zo ya ma'ana wala qad ja'akum ko haƙiƙa Allah ya zo muku ta hanyar wa, ta hanyar annabi Musa Da kitabu da hujjoji, shine hujjoji waɗanda suke tabbatar da Annabi Musa annabin Allah ne, suke tabbatar da tauhidi Allah subhanahu wataala, suke tabbatar da wannan ibadar da kuke yi ta bautar ɗan maraƙi da waɗanda ba su bautar komai, to wannan ba hujja ba ne. Amma duk da hakan sai suka sun mastakasum ijla min ba'dihi, suka zo suka riƙe menene? Suka riƙe ɗan maraƙi a matsayin Allah. Wa antum zalimun, kai ku dai wallahi haƙiƙa ku dai azzalumai ne. Zalunci kuma babu zaluncin da ya kai mutum ya haɗa Allah da wani mutum, saboda ya zalunci kanshi kuma ya zalunci Allah subhanahu wataala. Allah ya yi ka a matsayin bawa, ya yi ma komai da komai, babu ka aka samar da kai, aka yi ka, aka kiyaye ka, aka yi rububiyya ta kiyaye ka har randa ka isa ka nemo ma kanka abinci, har ka girma, har ka yi komai, ka ce wai akwai wani abu wani Allah ba Allah ba. Kaga a hankali ma bai yi ba, balantana ma a shari'a. Da inda ka gane cewa mutanen ba su da hankali, duk wani mai bautar Allah ka cire mai ma wai addini, a hankali ma babu. Saboda shi dai abin da aka ne da Allah, abin da ya samar da kai, abin da kuma ya yi ka, abin da yake baka ci da sha, yake umfanar da kai, yake kare maka cuta, yake maka komai. To sai ka mutum ya ɗauka, a'a, a yanzu kila bayan ka shekara 5 ko 10 ko 100, sai ka ce to yanzu za ka yi Allah, kila ko ka sassaƙa ko ka sayo ko ka gina. To ka je ka gina shi kana bautar shi. To sai a tambaye ka, shin Allah nan kila shekara kaɗai da fara bautar shi, to shekarun da suka wuce baya wane ne yake kare ka? Wane ne yake baka abincin da kake ci da ruwan da kake sha da lafiya? To ashe kaga inda shi zai iya maka wani abu yanzu, to sadda baka da shi to da ka cutu. Amma saboda menene? Allah subhanahu wataala in ya halaka mutum, duk gaskiya sai ya dawo mai da ita ma'ana bata, duk bata kuma sai ya dawo mai da ita gaskiya. Wa antum zalimuna, haƙiƙa ku mutane ne azzalumai.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
Wa idza akadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura khudhu ma atainakum biquwwatin wasma'u qalu sami'na wa asaina wa ushribu fi qulubihim kufra ko qul bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum in kuntum mu'minin. Wa iz akadna mithaqakum, ku tuna alƙawalin da muka riƙa da ku. Wa iz akadna mithaqakum, wannan ta zo can baya baya muka karanta ko. Wa iz akadna mithaqakum ko khudhu ma atainakum biquwwatin, can cikin farkon Suratul Baqara. Wancan wa iz akadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura khudhu ma atainakum biquwwatin, ya ce haƙiƙa ku tuna alƙawalin da muka yi da ku na wancan. Wannan tana ƙarfafa waccan ayar da muka karanta, sadda aka ce to bayan an yi alƙawari suka saba, sai suka kai fagen Allah ya daga wannan dutsen da muka karanta, wa izna taqala jabala fawqahum ka'annahu zullatun wa zannu annahu waqi'un bihi. Fa aka daga duwatsu, aka daga dutse akan su, dutse yayi musu innuwa, amma innuwa ta azaba, ko ku yi imani ko a kaɗo muku dutse. Aka ce suna wannan sujuda suka yi, mutum Yahudawa suna sujuda su ɗaga kai, ma'ana gehen goshi a ƙasa, ido ɗaya yana kallon dutse, kuma an ci har yanzu a sallar su haka suke yi, ido ɗaya yana kallon dutsen, ido ɗaya yana kallon ƙasa, shin dutsen zai faɗo ko ba zai faɗo ba? Sai suka ce sun yi imani, shine sai Allah ya kauda dutsen. To malamai suka ce wannan imani shine muka ambata ɗazu. A imani in mutum ya yi ba don Allah ba sai da ya ga uwar bari, ai ba imani. Da haka ne da Fir'auna ai ya zama musulmi, saboda shi ma da ga uwar bari ai ya ce ya imani. Kuma Allah ya ce inna Allah yaqbalu tawbatal abdi ma lam yughaggir, matuƙar bai kai matsayin mutuwa ba. In mutum ya kai matsayin mutuwa to ko ya tuba Allah baya so. To shine sai Allah yake cewa wa iz akazna misaqakum, ku tuna alƙawalin da muka yi da ku. Wancan alƙawalin mun faɗa shi na shekaran jiya, wanda alƙawali takwas da Allah ya yi musu, da Allah subhanahu wataala ya yi da su, duka suka ƙaryata. Sai kuma alƙawali biyu, la tasfikuna dima'akum wa la takhruju anfusakum min diyarikum. Kaga alƙawali biyu in ka haɗa da wancan guda takwas, kaga kusan 10. Ba su kaɗai ba, duka alƙawali, amma da suka ƙi, to Allah sai wa rafa'na fawqakum tura, sai aka ɗaga musu dutse saman kansu, suna gani dutsen ba nisa tsakaninsu da shi, wanda in an sako to duniya gaba ɗaya, amma duniya a zamaninsu a yankinsu gaba ɗaya za su iya mutuwa. Wa rafa'na fawqakum tura khuzu ma atainakum biquwwatin wasma'u. Ku karɓi, ba wannan ba ana ne su karɓi dutsen ba, a'a, ko dai ku karɓi waccan gaskiyar wanda Annabi Musa ya zo muku da ita, Ko kuma a kaɗo muku dutse. Wasu suka ce a sun yadda, sun yadda, sun karɓa, sun karɓa. A qalu sami'na wa asaina, suka ce qalu haƙiƙa mun ji, amma malamai suka ce wa asaina ba wai lokaci ɗaya ba ne suka ce sami'na wa asaina. Saboda menene? Mutumin da kace yayi abu ga bulala ka wanki, ma'ana kila uwa ce ta sa ɗanta aiki, sai ta ce ta ɗauko bulala, ta ce ko kai aiki nan ko in zane ka, sai ya ce zan yi amma ba za a yi ba. To kaga wannan kalmar ta canza ma'ana, ta
sa Allah ya yi umarni.
A haƙiƙa mun yadda, sai suka yadda. Bayan an kau da dutsen can wata suka ce kuma wa qalu asaina, kuma mun ƙi. Saboda ai ba zai yi ba lokacin da kaga uwar bari, kaga abin da ya fi ka ce ka yadda, to kuma daidai wannan lokacin kuma ka ce ba za ka yi ba, kaga ba zai yi ba. Saboda menene? Ai da ma gudun masifa ta sa ka ce ka yadda, to ya za a yi kuma ka ce baka yadda ba? Shine malamai suka ce a wannan wurin ba ana ne qalu sami'na wa asaina ba, a qalu sami'na a daidai lokacin da aka yi wannan waƙi'a. Bayan an kau da dutsen, an sake tafiya, an ɗauki wani lokaci, suka sake komawa akan saƙon da suka yi. Wa qalu wa asai, ma'ana qalu sami'na wa qalu asaina. Malamai sun ce ana ƙaddarta wa qalu ɗin nan, saboda ba daidai ba ne a ce qalu sami'na wa asaina, qalu sami'na wa asaina daidai lokaci ɗaya. Saboda menene? Saboda magana da muka kawo. Wa ushribu fi qulubi, haka ne ko? Na'am. Da yasa suka canza? Ai da ma wa ushribu nan sharaba ya sharabu ishraf, ana ne abin da mutum ya sha, ko ya sha ko zai sha ko kuma yana sha. To su sun rige Allah ya cuɗi zuciyarsu da son bautar ɗan maraƙi. Kar ku manta dama shi yasa shi Musan Samiri ya halarci wannan ɗan maraƙin a cikin suratul Ɗaha, wadda har Annabi Musa ya mai zagin lamisasa, irin wannan tsine wadda annabawa suke yi ma maƙiya Allah subhanahu wataala. To sai yake cewa wa ushribu fi qulubihim, sai aka cuɗanyi zuciyarsu, sun sha
zuciyarsu da son bautar ɗan maraƙi suka
Manzon Allah alaihi salatu wasallam shine Annabi Musa alaihi salatu wasallam. Saboda mi? Saboda son bautar ɗan maraƙi. Wa ushribu fi qulubihim al-ijla bi kufrin, haƙiƙa suka kafirce saboda sun sha, an shayar da su. Abinda a sha yana da bambanci da a shayar da kai. Yanzu ƙila mutum da azumin shi, sai aka zo, malamai daga malaman mu na, sai a zo a hanya a cusa ma sai ka sha abu. Kila kafirai, ma'ana yan fashi ne, muyagu dai haka, ko ka ga mutuwa, ko saboda in baka sha za a kashe ka. To kaga menene? An shayar da kai. To wannan shan da aka shayar da kai din ba zai karya maka azumi ba. To wannan ko da a haƙiƙa kai ka ɗauka da hannu haka sha, saboda ti hakin dai an shayar da kai saboda an tilasta ka ne. To wannan shan da aka shayar da kai ba zai karya maka azumi ba. Saboda mi? Saboda azaba ka gani, kuma Allah ce la taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. To amma mi? Wa ushribu, sai suka sha da kansu, suka gina rayuwarsu akan son rayuwarsu, akan bautar ɗan maraƙi. Sai Allah ce qul bi'sa ma ya'murukum bihi imanu. Haƙiƙa wannan imanin naku, wannan ya'murukum bihi imanan, wancan imanin da kuka ce qalu nu'minu bima unzila alaina, su sun yi imani da abin da Allah ya sauke musu. Wannan shi Alƙur'ani yake cewa to in dai wannan ne imani, to wannan naku ko imani yayi muni. Imanin da zai sa ka ka bauta ma wani Allah, ai wannan ba imani ba ne. Mu dai mun san a imani abin da Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a imani, ka yi imani da Allah subhanahu wataala. Sannan in lokacin annabawan ka ne ko ne annabin ka ne, ka yi imani da shi ma annabin, ka yi imani da littafan da aka saukar suwa, ka yi imani da mala'iku, ka yi imani da ranar lahira, ka yi imani da ƙaddara. Shine hadisin Jabir, hadisin Jibrilu ko, wanda malamai suka ce mishi hadisin Jibril, shine hadisi na tunanin nabiya arba'un hadisi. Qala mal imanu ko, haka ne ko? Sai ka ce al imanu an tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tumini bil qadari khairihi wa sharrihi. Abin da aka ce ma imani, kai imani da Allah. Kaga shi Allah ba a ganin shi. To shi da shi kasa a'a ba su yi imani saboda ba su gani, amma dan maraki suka gani, sai suka yi imani da dan maraki saboda shi dan marakin suna ganin shi. An tumini billahi wa mala'ikati, itu imani kuma da mala'ikun Allah subhanahu wataala, su ba dukkanin su, ba wai irin waɗannan mala'ikun da aka ambata ba waɗanda ka sani kamar su Jibril da sauransu, a'a, dukkanin mala'ikun Allah.
Kuma dama shi mala'ikun Allah ba su da iyaka, saboda kai ɗin kanka ɗan adam yau za ka iya ibada a halicci mala'iki ta hanyar wannan ibada taka. Wannan hadisi ne ingantacce, mutumin da ya je ma iyalinsa, ya je ya yi wanka tsakaninsa da Allah, to duk wannan wankan, ruwan wankan da ya ɗiɗɗiga, kowane ruwan wankan sai an halicci mala'iki ya maka addu'a har ranar tashin alkiyama. To kaga ashe gobe ma in kai, jibi ma in kai, wannan mala'ikun suna ƙashi ne. Allah yake cewa wa inda junduna a'a wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ba wani wanda ya san adadin rundunar Ubangiji Allah subhanahu wataala. Shi a gurin mu a halitta irin mu, to halitta ce wadda da a ce ba mu ma kai a ƙirga mu ba, to da haka muke. Dun da banda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cikin mu, to halitta ce wadda kwata kwata sai a ci ba ta ma da amfani. Saboda manzon Allah ya faɗa, yace duk da halitta da sama da ƙasa ba wanda bai imani ni manzon Allah bane sai dai mutum da aljan. Ma'ana bayan hawan suka imani, ma'ana cikin su ne kawai ake samun inkarin, ma'ana inkarin ni'imar Ubangiji ko inkarin halitta Allah subhanahu wataala a mutum ko dan ko aljani. Amma duka mala'ikun Allah duka sami'ina wa da'ana ne dukkaninsu. Mun dai karanta ana ko ana karanta muna la ya'asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Su ba sa saba ma Allah, duk abin da Allah ya ce haka za su yi. Ba wani mala'iki wanda zai zo yayi abin da ba Allah subhanahu wataala ce ba. Kaga shi a saboda su an halicce su, su ma'asuman ne, su zuciyarsu ma ba ta raya musu. Kuma wal iyazu billahi, ko da wai su a kaddarta suna son su aikata sabon, ba za su iya yi ba. Kai ne dai dan adam aka bari sun makafaru sun ma'amanu. In kaga dama fa hadainahum najadaini. In kaga dama ka bi Allah, in kaga dama ka yi abin da duk kake. Fa man sha'a falyumin, fa man sha'a falyakfur. Amma kuma malamai sun ce wannan ayar ba wai tana ba da umarni bane ka yi kafirci ko a'a, ita dai an kaddarta ta akan karatu. Amma abin da Allah ke so ka dai yi imani, saboda din shi da kake ganin tun farko a Alqur'ani ayan ta fara zuwa ta gargaɗi shine ya ayyuhal mudassir qum fa anzir, ka tashi kai gargaɗi. Ma'ana to kaga da za a ce a ban mutum ba kowa, ba kowa, ba annabi, ba kowa, to kuma Allah ba zai kama ka ba. Saboda ai tsakanin Annabi Isa alaihi salatu wasalam zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tunda babu annabi yanzu, wannan malamai jamhuri, in ka ce jamhuri ba an ce gaba ɗaya ba, kamar a ce cikin mutum 100, to a ce sama kusan 90 sun yadda, to malamai suna cewa jamhuri. To jamhurin malamai sun yadda wannan ahlu fatrat din, waɗanda ba su da annabi, ba su da manzo, wannan Allah ba zai azabtar da su, saboda Allah adili ne ba azzalimi ba. Man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsihi wa man dalla fa inna ma yadullu alaiha wa la taziru wazratun wizra ukhra wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasul. Hakika Allah ba zai azabtar da mutum ba sai ya aiko mai dan saƙon shi, ma'ana ya kawo maka lo shari'a shi, abu kaza haka ne, abu kaza haka ne, to in ka kibi sai azabtar da kai. To ta wannan hanyar ne shi yasa nace muku jamhuri, ba wai gaba ɗaya ba ittifaqan ba, saboda an ka ce jamhurin malamai ma'ana kamar 90 da wani abu. Mu a gurin iyayenmu da malamanmu da kowa shi yasa suka fidda cewa haƙiƙa uban tafiya kwata-kwata waccan kalmar da ake dangantawa a iyayen shi kwata-kwata ba ta hawa. Alƙur'ani dama ya rige ya toge cewa haƙiƙa wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Amma na ce muku jamhuri, amma wasu malamai da yake shi kowa da irin fahimta shi a karatu, kuma Allah ya sai batar da mutum sai ya nuna mai gaskiya, ya nuna mai ƙarya ce. Su suna ganin har yau wajiya a'a, wannan ayat ba za ta yi aiki akan sun da yadda akwai ayan Alqur'ani, ba wani malami da ya bai yadda da wannan ayan ba a cikin Suratul Isra'i. To amma menene da an yi imani, kuma mun karanta a jiya, afatuminuna bi ba'al kitabi wa takfuruna bi ba'ali fa ma jazaa'u man yaf'al zalika illa khizyun fil hayatid dunya. Ta yaya za ka yi imani da wani sashen Alƙur'ani amma kuma ka kafirce ma sashen Alƙur'ani? Iya wannan ayat, iya wannan ayat kai rabin rabin ta, wa ma kunna mu'azzibin, iya ita kace baka yadda da wannan ba, to ka kafirce mu dukkanin Alƙur'ani, ka yi ridda kada'an. Saboda mi? Ka kafirce mu wannan magana, ka dai da Alƙur'ani ya faɗa, to me yasa baka yadda ba? Domin mi? Ya saba ma abin da kake nufi. Ko aw kullu ma ja'akum bima la tahwi anfusahum, ko da yaushe aka zo muku, aka zo musu da abin da ya saba ma ra'ayinsu, sai su ce ba su yadda ba. To shi kuma Allah subhanahu wataala ba kana bauta ma Allah a ra'ayinka bane.
Kana bauta ma Allah a ra'ayin shi. In ka bauta ma Allah a ra'ayinka, baya da amfani. Da ra'ayinmu muke bi, sai mu bari sai watan August ana ruwa kullum, a fara kila ƙarfe ai awa 7 ana ruwa, a rana ta yi kwana 2 ba a ganta ba. To da sannan mutum zai ce to bari ya keɓe wannan lokaci ya azumin shi na Ramadan. Ko kuma ana arewa sadda ana sanyi, kauni ma baka sha ruwa ba, to da mutum zai ce bari ya keɓe wannan lokacin ya yi azumin shi na Ramadan. Ashe kaga ba zai yi ba. Ashe Allah dole ne ka bauta mai sadda ya ce ka bauta mai. In ya ce wannan abun Alƙur'ani shi ne, to dole. Kuma Alƙur'ani ba hadisi ba ne. Hadisi ne ake samun a ce qat'iyyu subuti, qat'iyyu dalala, zanniyyu subuti, zanniyyu dalala, har a komo a ce kawai menene da'ifi. To shi Alƙur'ani, in dai Alƙur'ani ya faɗi magana, to ba magana tawili dama. Ko kuma a tawili a gurin Larabawa ana ne fassara. Wa ma ya'lamu tawiluhu illa Allah warasikuna. Ma'ana tawili fassara, ma'ana a yuharrifuna kalma an mawadi'ihi, babu maganan nan. Ka canza Alƙur'ani da ma'anar shi, ka ce ba haka Allah yake nihi ba, wai ga yanda Allah yake nihi saboda malaminka ko kuma kai ra'ayinka. Amma Allah subhanahu wataala in ya ce abu kaza ga yanda yake, to dole ka rabu da shi a hakan. Kana canza shi ba kada mutum ya riga ya ridda. Dukkanin abin da aka ce ma ma'alumun bil darura, abin da ya rige ya zo akan cewa wannan haka Allah ya ajiye terminology, ba zai canza ba, to kawai ka bar shi a haka, ko da ko bai maka ba. In ka ce ka canza da wannan lokacin, shine ake ce ma ridda, ka kafirce ma Alƙur'ani. Kuma ridda ta fi kafir
Yau duk ko da sun da
To ai ba zuwa zai yaƙi kafirai ba. Mafi yawa jihadin Shehu Usmanu a musulmai ne waɗanda sun ma'amanu sun makafaru, sun ma'amanu sun makafaru. Shi kafiri ai da ma shi kafiri ne. Mutumin da ya yadda yana sallah kuma zo yana aikata wani abu wara'a wara'ihi bayan wannan, to shine za a yaƙa. To shi da ma wanda ya yi ridda, shi ake ce ma in yayi kwana ana neman shi bai tuba ba, kawai a kashe. A ƙa'ida ma dai hadisi ne ko hadisin Jabir ne ko Abdullah dan Umar, mutumin da yayi ridda, ma'ana ya rabu da al'ummar shi, ma'ana ya fita cikin mutane, to ya ɗaya daga cikin wannan mutum uku wanda aka ce an halatta jinin su, ma'ana sayyibu zani, ko mutumin da yayi zina bayan ya taɓa yin aure aka ce a kashe shi, ko kuma wanda ya kashe rai akan rai shi ma a kashe shi, sai ko mutumin da ya ridda ya ta musulunci. Dama kuma malamai sun faɗa a wata mazhaba, in mutum ya yi ridda ya ta musulunci, to yana yin wannan riddar da tashin farko dai alwala shi ta walwale. To wasu malamai suka ce hatta da aikin hajjin da ya
sai ya maimaita. Amma a mazhaba ta mu ta
daga cikinsu, a'a, in dai ya rige ya dawo ya tuba ya bi Allah, saboda shi Allah yana ma'ana in ka zo mai da taƙa zai zo maka da haka. Da ko da yake mutane suna fassara abin da saboda girman Allah, amma ba za ka fassara shi daidai yanda kai kake tunanin shi a rayuwarka ba. Amma da yanda kake son ka zo ma Allah, to shi Allah ya fi haka son ya zo maka fiye da haka. Imani wani abu ne na daban, wanda dukkanin abin da aka yi na alkhairi, to imani ne kawai bambanci. Na sani ga su Alhaji nan sun san yanzu haka akwai ɗan siyasa wanda a Najeriya, to yanzu abin da ya a jihohin Arewa, to a cikin jihohin ma waɗanda aka haifa musulmai, kakanninsu musulmai, ba wanda aikata irin wannan. A Zaria na san makarantar da Rochas Okorocha Foundation yayi, wadda farkon makarantar ma wajen ɗoka, kaga ga masu makaranta nan, wajen ɗoka ma in tibin bango a gidanku ba za a ɗauke ka ba, saboda ɗaya mi ana son a ɗauki iyayen talakawa. Yayi a Kano, yayi a Bauchi, yayi a sauran jihohin Sokoto. Kaga dan Allah kawai akai wannan, ba ma musulmi ba ne. To amma yanzu me bambancin aikin? Saboda kasaramin biqi'atin yahsabuhu zam'anu ma'a, saboda ba imani. Amma da yana da imani, to wannan aikin zai sa, saboda Allah ba ya tozarta aikin imani. To shine bambancin imani da rashin imani. To sai zaka ce ganin kafiran nan Allah na yi musu kamar fiye da yadda suke su, sai haka kamar sun yi mu jin daɗi a duniya, kamar sun yi mu gatanci. Ba wani abu ba ne, sun yi mu kyautata ma juna. Hatta da mu za ga an yi ambaliya a ƙasa, ko an yi gobara, ko an yi wani bala'i, ibtila ya horma wani yanki, kaga daga can cikin ƙasashen su an ɗauko wani tallafi wanda banda shugabannin ku suke riƙewa, to abin za a iya bayar kowa ya wadata. Su ba su da imani, ba musulunci ya haɗa, ba jinsi, ba ƙasa, ba nafiya, amma su ɗauko su bayar. Kakkai tunanin wa aikin zai tafi a banza. A'a, haba'a mansura a lahira.
A su kaza kake ganin duk abin da suke samu, suna samun immunity, suna jin daɗi. Saboda mi? Aljaza'u min jinsil amal. A nan duniya abin da kai shi Allah zai maika. To sai ga mu kuma a'a, namu din ma in aka bayar, kowa san abin da ya faru Maiduguri kusan shekara 2, wannan ambaliyar na ruwan. To wanda mu muna da abu wanda ta faru da su irin su Muhammad Alƙasim, wanda da abin yawanci abin da aka tanada aka ba da a jihar, to da za a ba iya waɗanda suka samu wannan matsalar, to da dama sun walwale sosai. Amma sai kuma aka canza abin. Kaga har yanzu wajiya ashe da ana da imani suka yi, to sai Allah ya tattara musu a lahira ya kai. Amma tun da ba su da arabo a lahira, sai a ba su a nan duniya a tsare su, su yi ta jin daɗi har mu koma kila ma kaga an ramma guda ya haddace Alƙur'ani, ya je yana gadi a gidan wani arne ko gidan wani ma shi ba ma bai ma da addini, pagan ne. A shi yana wasu abubuwa, zai zo ya cire kuɗi ya ce ka je ka ba ƴan uwanka, ko ya zo ya kama almajirai a zazzaune. Ni na sani a Zaria waɗanda arna ne, amma za ka ga almajirai mutane suna koma ƙofar gida suna zama, suna ɗauki dukiya suna rabawa. Kaga dai ba za ka ce mishi Allah saka mai da aljanna ba. Dole in za ka yi mishi addu'a, za ka yi mishi addu'a Allah ya biya mishi bukatun shi, Allah ya mishi kaza. Wannan kuma mun gada tun daga babanmu Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, shugaban ƙasar Najeriya ga wanda ya yi mulki, Allah ya bashi wani irin fahimta, ya yi amfani da mulkin shi, ya duba ya gane wannan mutum shi ake yi a duniya. Shehu ba musulmi ba ne. Daga cikin amincewa da Shehu Ibrahim sai da samu ɗan ɗansa Ibrahim. Bayan haka ma da aka yi abin da aka wadda a sifika ne kuma tafsir ne, ba wannan magana muka zo yi ba. An ba shi wani abu wanda ko ina za ka iya faɗa. Shehu Ibrahim ya amintar da shi akan cewa in dai yana raye, wallahi ba za a taɓa juyin mulki ba. To shekarar da kuma maulanmu ya rasu, wannan shekarar 75 ɗin nan, to daidai wannan shekarar shi kuma Yakubu Gowon mulkin shi ya kau. Yana jin haka ta faru, ya tabbatar da wancan magana ta faru, wancan hakika odar mulkin shi ya aje. To kuma akwai wani immunity wanda Shehu ya bashi, ko ka yadda ko kakka yadda, kuma hakan take. Duka shugabannin Najeriya har yanzu ko a makaranta ga sunan da Alhaji, tun daga in ka je a wurin karatu, tun ana karatu ana tarihin shugabanni, ka ji an kira tun daga kai hatta da wanda suka ansa yancin na su Tafawa Balewa, zaka ji wasu ba su tsira da sherin su ba, su Sardauna, su a duka ana ta zagin su. Amma da wahala ka ji a dandali an aza tabarma an zauna ana zagin Gowon. Allah ya rige ya samai wannan rigat. Saboda mi? Saboda ya bi wanda Allah ya yarda da shi. Kawai shi ne. Kaga kafiri ne, da yana da imani to insha Allah muna fata za mu tashi gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma tunda ba imani kuma mi har yanzu muna tuna daidai rasu, har yanzu yana nan wasasa a nan Zaria. Muna so Allah ya sa mishi imani ya tuba ya zama musulmi. Amma dai ko gobe da kai ma Allah sai Allah ya maka. Lokaci ya riga ko za mu aje nan saboda kasantuwar lokaci ya rige yayi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda aka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana, yahi mana gaba ɗaya. In akwai tambaya, in kuma babu tambaya sai mu yi addu'a tashi. Na'am.
Da ake Muhammadu Rasulullah.
Na'am, sallallahu alaihi wasallam.
Wai wajen a ranar wani malami yana magana wai bai kamata wai ana bayyana wa kamar in limami da ya zo wajen.
Na'am.
Bai kamata a bayyana wa, sai dai kawai a faɗa a zuciya.
Ya dai da faɗa ku? Ta shi kenan. Ai tunda ba cewa haramun ba ne da sauƙi. Ba da ya yadda a faɗa ba? To ai ba damuwa. Kaga shi bayyanawa ko rashin bayyana wani zauki ne. Bai san ma sadda yake faɗa ba, tunda wani ko ba yake ji an faɗa sai ya faɗa. Kuma kaza ai mun faɗi cewa manzo Allah ya faɗi cewa da aka ga zai hau munbari ya taka ya ce amin, ya sake taka ya ce amin, ya sake taka ya ce, aka tambaye shi, kaga akwai wannan magana a ciki. Mutumin da ya ji an ce Muhammadu Rasulullahi ya ji an mutum bai ce sallallahu alaihi wasallam ba, kaga ke illa wannan, ba san ko an fahimta ba. Amma tun da ya da faɗa shikenan. Akwai wata? Eh.
Wani mace da take azumi, sai tana ɗauke da azumi, sai ta kai irin azahar sai ta ga al'ada.
Na'am.
Wannan azumin za ta isar da shi ko kuma dai a'a, ya riga ya karye saboda ta ga al'ada?
Ai shi kamar abin da malam ya tambaya cewa macen da take da azumi sai kuma an yi azhar haka sai ta ga al'ada. Ai muƙaddarta yanzu ana kila shan ruwa ƙarfe 7 ne misali kila ko? To da rana daidai ƙarfe 7 take faɗuwa. Sai wannan al'ada ta zo mata ƙarfe 7 saura kwata.
Ba san ko an kaga minti 15 rage ko? To nan azumin ba a kirgawa da shi. Kai in kai maka ko da wai da minti 10 ya rage ta minti 10, in dai rana bata faɗi ba, to ba a kirgawa da shi, za ta ranka shi bayan sallah, amma kuma Allah zai ba ta ladan shi. Ba san ko an fahimta ba, ba san ko ka fahimce ni ba. Akwai wani?
Wanda sallah da ba a jam'i biyu wuri ɗaya.
Amma ba kasuwa ba.
A masallaci.
To.
Ban ba a jam'i.
Okay, kamar lokaci ɗaya. Ehe, na'am.
To sai na je wani malami na bani akan mutum zai iya biya sallar tarawih amma da niyyar isha'i. Da amma sahabar shi ce ko kuma a duka malamai ya
To, ai a wannan magana da ai kaga an iya ganin an sha maimaita wannan karatun, an ko in an sha tambaya irin wannan. Ya za a yi kana isha'i? Isha'i mice ce?
Farilla ce.
Farilla ce ko? To ya za a yi mutumin da yake isha'i farilla ya bi masu yin nafila tarawihi? Ai kaga nafila raka ba raka biyu ake sallamiya ba? To isha'i raka nawa ake a sallame? To in ya sallame sai kuma ka rinka bi kana nan kana haran da ya gama? To ba wata hanya a mazhabar mu ta Malikiya. A dai wannan mazhabar ta Imam Malik, ba inda aka ce mai nafila ya bi mai farilla, babu. Kai ba haka ba, mai azhar ma ya bi mai la'asar a mazhabar mu ta Malikiya babu. Ai mun yi ta wannan, shi wannan malami ya san ko an ce masallacin Alhaji Sa'adu an yi tambaya akan wannan. A ce wai mai nafila a mai la'asar zai yi azhar. Akwai wasu mutane suka ce sun yarda da wannan. Su suna da wannan aqida su ce, amma ba mazhaba ba ce. Ka amanta, mazhaba daban fa, aqida daban. Aqida mun ittifaki akan la ilaha illallah, amma mun haɗa mazhabobi Malikiya, Hanafiya, Shafi'iya, Hanbaliya ko kaga kowa da nashi, amma duka to a wasu mutane ne daban suka kirkiro wannan, kuma dole sai an buɗe. A wannan hadisi ne guda ɗaya. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda an Makka, na tabbatar da duk da dai ga sunan su Alhaji sun je, duk dai mutum da hankalinsa ba zai koma yanzu kamar a ce ka koma wani unguwa ka ƙirƙiri sallah da jam'i kai kaɗai, ga manzon Allah cikin Madina na ba sallah. Ina san ka san ba za ka yadda ka bi sahabbai ne fa. To sai na Rasulullah sallallahu yawa Mu'adh bin Jabal ya umarce shi ya zo wani wuri, saboda wurin anguwar ce kuma akwai masu rauni masu, kuma an san Madina ga ramu, ga kwazazzabe, ga duwatsu, ba ina wanda aka gyara ƙasar ba. A da wuri ne wanda ke da irin wannan abubuwan, to akwai wahala. Sai yake tura Mu'azu ya je can ya ba su sallah. To shi ko Mu'azu da yake yana da wayo, to yanzu in ya tace ba da sallah, ya yi manzo Allah sallah? Bai bi ba. Sai ya yi dabara, sai ya tsaya ya yi manzo Allah, ya san wannan sallar da ya san kai ma ka san ta karbu, ka bi manzo Allah sallah, ai ka san ta ansu. To sai ya bi manzon Allah sallah, an sallame, sai ya je ya ba waɗancan sallah. Ba san ko ka fahimta ba, ba san ko ka fahimce ni ba. To in ya zo zai ba wa sallah a matsayin shi nan ya kaddarta yi manzon Allah a matsayin nafila, amma manzon Allah ya bi, kan amanta manzon Allah aka ce. Sai kuma zai zo can zai ba wasu sallah, amma kan mu manta duka manzon Allah wallahi duk anil hawa umarni ne. Yau manzon Allah ce wane malam shan su saki matarka, wani sahabi ya aura. Ai an faɗa ko wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim qasasa. Lokacin da aka je Madina za ga ba ma cewa ba, sahabbai ne, mutum zai zo yanzu ma addini ya sai ce ka shiga ga mata na nan kusan ku su huɗu ne, ka dibi wace ce ta yi ma, sai ya zaɓa ya ce wance ta min, sai na yi nuzuri na sake ta, ta cika idda, sai ya ɗaura aure ko mu raba gidan ya zauna in raba jari mai kasuwa. Haka suka yi sahabbai. Wannan kaɗai ya sai na maka cewa haƙiƙa kai ka san da kai da sahabbai ba ɗaya ba ne wallahi. To shine sai yake tura su je in suka yi sallah. To wannan abun sai ka diba duka littattafan hadisai, shin bayan wannan Ma'azu akwai wanda aka umarta yayi wannan? Kaga kenan wannan umarnin hukuncin ya tsaya iya shi, ba san ko kuna fahimta na ba. To kandan shi an sa wani su ayi khulafa rashidina, Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, ba wanda ya taba yi, hatta da Abbas bai yi ba. In ka biyo tun daga su Imam Malik su a wannan abin ya tsaya Mu'az bin Jabal. Sannan ko kan mu manta umarnin manzo Allah yake isuwa. Kaga da an ce umarnin manzo Allah ai an gama. To shine ake cewa kuma shi sai ya bi manzon Allah sallah, sai ya kaddarta nafila ce yake bi, sai ya koma sai ya tashi farillan wanda kuma ya san Allah ko ya sa ko an sa ba, amma dai ya riga ya samu wannan falalan. To duk wanda ya kama cewa ana bin mai nafila Wallahi kowane ne in ba wannan hadisin ƙarya yake. Kuma haka in ya kafa hujja da wannan hadisin, sai a ce to bayan Mu'azu an taɓa yi? A'a. Umar ya yi, Abubakar ya, Umar ba yi ba. To tun da bai yi ba kuma kan nan Mu'azu an taɓa, kan nan Mu'azu ba taɓa, kuma bayan Mu'azu ba taɓa yi ba, ashe abu Umar ya tsaya iya shi. Ba san ko an fahimce ni ba. Lokaci ya rige ya yi, mu aje a nan. Abin da muka aje, Allah ya ba mu ladar shi, ayi addu'a.
فاتحة صلاة الفاتحة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.